Kabari zai gane ashe annabi ba mutum kamar kowa ba. Haka idan mutum ya ce baya neman taimakon annabi sallallahu alaihi wa sallama, zai yi bayani, ka bar shi kawai, kar ma ka masa kowane raddi. Annabin da shi za a zo maka da shi a tambaye ka, ka san shi ko baka san shi, akwai taimako bayan wannan? Hadisin Bukhari da Muslim ko muttafaqun ala sihhatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya mutu mumini, musulmi, kafiri, munafiki, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an tambaye shi ya san ni ko bai san ni ba. Amsan fa shine in ya san ni sani na hakika ya tsira, in bai san ni ba ya halaka. Amsa kenan fa. Akwai taimako bayan wannan? Ka je neman aiki misali, sai ka je ka ce misali ni daga gari kaza nake, na zo neman aiki, ka je wani ofis sai a tambaye ka wani babba a garin mai alfarma, ka san wani? Sai ka ce ai sosai kuwa, ai shi ma ya turo ni. Za a ɗauke ka aiki ko za a ɗauke ka ba? Akwai taimako bayan wannan? Sai ya fito kuma da baki ya ce zan taimake ka. Ai taimako nau'i nau'i ne. Amma da ya ce, amma har shi da ya maka wannan taimakon misali, yana da ikon maka abin da Allah bai maka ba? Babu. Ko ba wanda ya isa ya maka abin da Allah bai maka ba. In duniya za ta ɗauka mana, manzo sallallahu alaihi ya ce idan duk ɗan adam na farko da na ƙarshe, mutum da aljan za su haɗu domin su amfane ka, ba za su iya amfanan ka ba sai da abin da Allah ya rubuta dama amfanin ka ne. Idan duk duniya da na farko da na ƙarshe, halittan farko da na ƙarshe, da mutum da aljan saɗan su cutar da kai, ba su iya cutar da kai ba, saboda ba mai taimako sai Allah, ba mai kariya sai Allah, ba mai sanya cuta ta faru sai Allah. To amma akwai wanda ake kamun kafa da su Allah ya yi dan su? Akwai. Na ƙarshen su shine Annabi Muhammadu. Wato ƙololuwar ƙarshe in an tafi wurin Allah shine Annabi Muhammadu. Shi yasa Allah madaukakin sarki, to akwai taimakon da ya kai, akwai taimakon da ya kai ko gafaran Allah kake nema Allah ba zai kalme ka ba sai ka zo da Annabi Muhammadu. Akwai taimako bayan wannan? Yanzu ka yi wani babban laifi a ƙasa, an kama ka, kana hannun EFCC, an buga, an juya, an kaɗa, an raya, kana prison, an rasa yadda za a yi. Kawai wani yana gidan shi a kwance, sai aka gaya mishi misali cewa ai wane EFCC sun kama shi akan laifi kaza, kuma ya tabbata laifin da kai ko za a hukunta ka. Kawai sai ya ɗau waya sai ya kirawo ciyaman na EFCC misali a waya, sai ya ce wani da Allah akwai wani mai suna wani wani mutumin mu ne, a sake shi. Sai ya ce to ranka ya daɗe, an gama, nan da awa ɗaya zai fito. Sai aka sake ka. Ya taimake ko bai taimake ka ba? To kuma sai ya fito duniya ce ni taimake ka. To abin fa da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai mana fa kenan fa. Saboda wannan ma Allah madaukakin sarki ya gaya mana ko zunubi muka yi, muka zalunci kawunan mu, muka yi shirka, idan muna so mu tuba mu ko mun watsar da shirkan, Allah ya ce ba zan karɓe ku ba. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, su zo wurinka tukunna, ma'ana su zo wurinka ba su kamun kafa da kai fa. Fastaghfirullaha, saboda Allah ne kuma bai gafartawa, Allah ne mai gafartawan ko? Allah madaukakin sarki ya ce to in suka nemi gafaran Allah, sharadi na farko ne su zo wurinka, sharadi na biyu su nemi gafaran Allah, sharadi na uku kai din ka so taimakon nasu ka ce in yi. Wastaghfara lahumur rasulu, sannan ne fala wajadullaha tawwabar rahima, sannan la wajadullaha tawwabar rahima. Kai, muna cikin wani zamani hatsari yayi yawa, hatsarin yayi yawa gaske. Wallahi Allah ya kare imaninmu, Allah ya tsare mu, ya kiyaye imaninmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun baka ajiyar imani, shi yasa magabata ko ziyara suka je Madina in za su yi ban kwana, mafi girman abin da suke nacewa shine ya Rasulullahi ga ajiyar imaninmu, ga ajiyar imaninmu ya Rasulullahi. Kafin su roki Allah dawowa, sai su roki Allah cewa Allah ya ba su, ya yadda masu, annabi ya yadda ya karɓi ajiyar imanin su. Ya Rasulullahi ga ajiyar imanin mu a wurinka. Sayyidina Rasulullahi Allah ya kara mana san shi. Salatan tu'arifna biha iyahu haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Za mu kwana nan Allah yarda, sai dan sati kuma za mu dora daga inda muka kwana a wannan fasali. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala ranar Juma'a mai zuwa jibi kenan, wadda za ta zama 2 ga watan 6 a Program ɗinmu na kafila na ziyarori da ake kaiwa masallatai da wuraren mahaɗan jama'an al'ummar musulmi domin ƙara samar da haɗin kai. To an dawo, an ɗan tafi ɗan hutu na azumi, to amma za a dawo wannan juma'ar, kuma za a yi ziyarar farko a masallacin ɗan tata da ke Central Area, wanda shugabanmu Professor Ibrahim Makari, Allah ya ƙara masa lafiya, zai gabatar da muhadara mai taken sakafar waƙafi da kuma yanda al'umma musulmi su amfana da ita. Wato waƙafi irin kamar ka ce ko sadakatun jariya ko wani abu makamanci da mutum zai ajiye, wanda abin zai ci gaba da gudana, abin yana juya kanshi da kanshi kuma yana amfana al'ummar musulmi. In Allah ya daɗe, wannan juma'a mai zuwa ta jibi za a yi wannan muhadara, za mu yi zikirin juma'a a can. Bayan an gama zikirin juma'a za a yi muhadara na awa ɗaya, sannan a yi sallar isha'i insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana muwafaqa, ya datar da mu. Sallu ala nabiyil karim. صلى على سيدنا محمد صلى على سيدنا محمد إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله.